Jama'a barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da Drumbeat News sashen Hausa na muryar Burtaniya. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna labarai daga marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu. Littafi na ɗaya wacce Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa. Ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Maryamu take cewa, kila dan na bi ka mun fita shine har zaka kawo mini son iyawa? Wai in koma ɗakin ka? Da gaske kake yi ne ko da wasa, Tahir? Ya ce menene maganar wasa a zancen aure? To in ba kya son ɗaki na, ai akwai wasu ɗakunan har biyu. Ki yi ɗakin kanki mana. Ko saboda dawo ai kya ringa mutunta kanki da ni. In har na yi haka ne na so zama da kai kenan. Kada ka ƙara ɓata bakinka akan wannan maganar. Don ba zan koma ba. Na miƙe na nufi kicin. Na daɗe a tsaye na rasa abin yi har 12n dare can na jawo kwalbar da nake ajiye yis. Na duba na ga akwai saura. Na shiga sto da ke manne da kicin ɗin na duba tankaɗaɗɗen garin alkama. Na ɗauko sai kawai na tsinci kaina da kwaɓa alkubus na abincin ranar gobe. Na kammala na koma falo don in samu ko Tahir ya shiga ɗaki ya kwanta kamar yadda muka saba. Amma ina, sai na same shi ya fiddo makekiyar katifarsa ya shimfiɗa a falo. Yana kwance daga shi sai mayafi. Na tsuke fuska yadda babu alamar yi min magana, na haye bisa kujera. ‘Yan mintoci kaɗan bacci suka ɗebe ni. Sai da asuba ana kiraye-kirayen sallah na ji Tahir ya tayar da ni in yi sallah. Ƙarfe 8:30 ya ajiye ni a makarantar Islamiyya. Aji biyu malam ya fara ajiye ni, amma da ya gwada ni ya ga na yi nisa sai ya mai da ni aji biyar. Na tsinci kaina cikin rashin sukuni domin kullum nakan dawo gida da sabuwar hadda. Haka nan dole wani lokacin sai na ɗebe girman kai na tambayi Tahir taimako a bisa harkar karatuna na Islamiyya. Wannan kaɗai ke haɗa ni magana da shi. Akwai wata ranar Laraba da yamma na dawo Islamiyya, na yi sallama na shigo falo. Tahir na zaune da Garba abun mamaki. Sai na samu kaina da washe baki gaba ɗaya da faɗar cewa, "La Garba, sani da zuwa." Ya nuna al'ajabi a fuskarsa ya ce, "A gaishe ka mutumina, ka iya kiwo. Ƙanwar ce ta yi ƙiba haka?" Tahir ya yi murmushi mai tattare da nishaɗi da langwamar da kanshi gefe ɗaya. Ni ko duk kunyar Garba ta lulluɓe ni, sai raɓa fuskata na yi da hijabi na. Na shiga kicin na fara tunanin me ya dace na girka wa Garba a matsayin babban baƙonmu na musamman. Ina nan tsaye Tahir ya shigo ya dube ni, a wannan lokacin na yi masa duban rahama. Ya ce, "Me kike shirin shirya wa babban yayan naki?" Na juyar da kaina can wani ɓangare na ce, "Abin da nake tunani kenan." Ya ce, "Ya kamata dai ki shirya masa abin da zai faranta masa, domin kin san daga ni har ke bamu da kamar Garba." Na shirya haɗaɗɗen farfesun kaji. Sannan na yanka masa salat. Na yi amfani da taliya 'yar kaɗan da kifi da hanta. Sai attarugu da albasa da magin Royco. Da na gauraya man gyaɗa da manja. Nan da nan sai gidan ya ƙaure da ƙamshi, duk sun ƙosa na kammala girkin. Tabbas wajen abinci Tahir baya da matsala a kaina. Na shiga wanka na basu suna zuba santi. Na tsala kwalliya cikin atamfa mai kalar ruwan toka. Ɗinkin ma sabo ne, muna zaune a falo na ce, "Garba, ya Kano?" Ya juya ya dubi Tahir ya ce, "Baka sanar da ita wata na ɗaya yau da barin Kano ba? Sun mayar da ni Maiduguri." Tahir ya ce, "Ai kai kallar mu kawai kake. Rigima ce mara amfani tsakaninmu. Ina jin kaɗazun kana cewa ta yi ƙiba, amma ni na yi wuya ko?" Ya ce, "Ta bani fuskar da zan sanar da ita labarin da ya shafe ni ne balle wacce ta shafe ku?" Garba ya min zuru da idanu. Kamar wani ɗan lokaci ya ce, "Ban yi zaton haka ba daga wajenki Maryam. Har yaushe za ki ringa ɗaukan aure tamkar abin wasan yara? Ki tuna fa Tahir jininki ne, Hakanan dukkan baƙin jinin da ya yi ya faru ne tsaka dalilin neman tsira da mutuncinki da darajarki. To ko saboda wannan dalilin bai isa ya sa ku zauna lafiya da shi ba? Tari ya cancanci ki masa biyayyar aure kowace iri. Ki yi haƙuri Maryam, ki fidda duk wata damuwar da ke zuciyarki, ki zama mai biyayyar aure. Kai a wannan lokacin hankali na ya tashi. Me yasa wai kowa in yake baya ganin laifin kowa sai laifin na? Ba sa son jin ra'ayin da ke cikin zuciyata. To lokaci yayi da zan fito fili in faɗa wa Tahir gaskiyar zuciyata. Zan sanar da shi in har yana son ya taimake ni. Hakanan in yana ƙaunata ya yaye mini wannan auren tashi. Daga bisani ya aurar da ni ko da ga leburorinsa ne ko kuma direbobinsa. Yin haka zai fi mun kwanciyar hankali maimakon in ƙara faɗa tarkon wani bala'in mama. Daga nan cikin ƙwaƙwalwata na sake jin muryar Garba inda ya ci gaba da cewa, ina fatan dai gargaɗina yana shigar ki Maryam, domin na fahimci zuciyarki da tunaninki na can wata duniya. Na saukar da numfashi sannan na dubi Garba kallo cikin ido na ce, ina jin ka kuma na fahimta. Tahir ya miƙe ya ɗauki gwangwamin shelters ya shiga ɗakunan bacci ya feshe su duka. Ni da Garba ne muke zaune a falo. Ya sha wani mur tamkar bai taɓa ganina ba, ko wata magana ta batun so bata taɓa shiga tsakaninmu ba. Nan da nan gabana ya shiga faɗuwa bal. Na yi tagumi tare da tsunkuyar da kaina. Tahir ya fito a lokacin na ga fara'ar Garba suka sake miƙewa tare da ci gaba da zancensu. A daidai irin wannan lokacin na tsinci kaina cikin mummunan tashin hankali. Na tabbata cewa bani da kowa a duniya sai Allah sai manzonsa. Na yi takaicin rashin uwa a wannan rana, har na dangana dukkan ɓacin raina a bisa kan ita mahaifiyata. A lokacin na tsani aihuwa a duniya, ban ga amfanin in kawo ɗa duniya ba. Ƙila in bar shi a irin halin da na samu kaina. Hawaye wasu na bin wasu suka dinga zubowa a idanuna. Ƙarfe 12 da 'yan mintoci na ji isowar su motar su Tahir sun dawo. Na ƙara goge hawaye nan na ƙyara zamana. Tahir ya ce, abin mamaki Maryam, har yanzu baki yi bacci ba. Na ce, hmm. Garba ya ce, gidanku abin mamaki ne, ba kwa bacci da wuri. To ni kan bacci nake so, domin ina son tashi na yi ƙiyamun laili tsakar dare. Don haka ku nuna min ɗakin bacci na. Tahir ya ce, to bismillah, ranka ya daɗe. Ya shigar da shi ɗakin da ke dab da nashi. Suka yi wa juna sai da safe. Tahir ya koma gare ni ya ce, to sai ki tashi mu je ɗaki na ki kwanta. Kin san dai ba za ki kwana a falo ba. Idan yayanki ya fito ya cimma ki zai ɗauka kina da kunnen ƙashi ne. Na yi shiru, a nawa tunanin ma ya zarce na Tahir, domin ina ganin idan har Garba ya fito ya cimma ni a falo zai iya zargin da wata manufa ta daban a ransa. Na miƙe na wuce, na murɗe ƙofar ɗakinsa na shiga. Ya shigo ya ce, ni kam na fi jin daɗin kwanciyar katifa, don haka ki yi amfani da gadon. Nan da nan na samu lafiyayyen gado na haye. A lokacin sai da na makara, domin ina jin a rayuwata ban taɓa hawa gado mai lallausan shimfiɗa da katifa mai taushin gaske kamar na Tahir ba. Sai da Tahir ya dawo masallaci ya zo ya tsuguna gaban gadon da nake, ya sa hannu ya shafar min kumatu. Na yi firgit na farka ya ce, yau har da makara, ko kin manta muna da babban baƙo? Kunya da nauyinsa suka kama ni.
Na miƙe tsumi-tsumi na je na yi alwala na yi sallah. Kunun gyaɗa da soyayyiyar ayaba a gada na shirya musu domin karin kumallo. A tsanake ina kwance a ɗakin baccin Tahir. Da rana bayan tafiyar Gabba da kwana ɗaya. Tausayin Tahir da sha'awar halayyarsa suka tsigar min da zuciya. Zai fi kyau a yau mu yi ta ta ƙare. Ba zan sake yadda in tsangwami Tahir ba, balle har in kai ga danne hakkinsa. Zan sanar da shi abin da zai yi min ya zamo mai adalci a gare ni shine ya sauwaƙe min aurensa. Sannan ya nema min miji komai ƙanƙancinsa ya aurar da ni. Yayin da shi ya zama ubana, uwata, abokin shawarata. Idan ya ƙi amincewa da shawarata fa? Na yi wa kaina tambaya. Shikenan, a gabansa zan haɗa kayana in bi duniya. Domin a gaskiya ba na son in ƙara shiga tarkon masifar mama. Tunani zan bi uwa duniya a matsayina na ɗiya mace, hankalina ya tashi. Domin abin lura a nan, ko shugaban ƙasa na aura, matsayar 'yar bariki zai tsince ni. Daraja ta ta zube a idonsa da kuma idon duniya. Bani da wani martaba na ɗiya macen da aka auro ta a gaban iyayenta ko waliyinta. Dole ne in bi duk hanyar da zan bi Tahir ya bi son ra'ayina. To jama'a, a nan za mu dasa aya. A shiri na gaba za mu ƙara daga inda kuka tsaya. Za ku ji shin Tahir zai bi ra'ayin Maryam? Zai sauwaƙe mata? To sai a shiri na gaba za ku.